In kai makanka faɗa, wannan da kake jira ya bakan, a asali kai ya kamata ka bashi. Kai ka kashe kanka, shi yasa ka jira shi ya baka. Kai ka kashe kanka, kai kashe kanka. Ga matasa nan duk ku ne. Lokaci yayi, an baka posta ka riƙe, kana falla wuka, kana abun nan, a ƙara baka. Wanda ma suka fi ka matsayi 4,500 aka ba su, masu mata biyu da 'ya'ya bakwai, 4,500 ko 400,000 aka ba mutum, in dai zai biya bukatunsa, me za su yi mishi? Kai da yanzu ya kamata kai yanzu kai shi kenan, ba ka da ajanda kwata-kwata a rayuwa. Duk wanda ake so a taimake shi taimako na gaskiya, dole sai ya yi ɗayan biyu: ko dai kai sana'a ko kai karatu. Eh, ko kai sana'a ko kai karatu. In duk wanda ke so ya taimake ka a rayuwa baka da ɗayan biyun nan, duk abin da ya baka, wallahi ba taimako Allah ba, sai ya lalace. Ko gado aka bar maka, baka da sana'a, to ba za ka iya raya shi ba. Ba karatu, a to shi kenan. Ko ka haɗa biyu, su aka fi so. In biyun nan ba samu ba, kar ka yadda ba ɗaya tare da kai. Kuma fa wannan maganan kar ku ɗauka ina nufin da zaune gari kawai matasa, a'a, wallahi a ƙasar Hausa har da manyanmu nake magana. Yanzu yajin aiki ake na ASUU, daktoci sun galabaita, professor guda ya tagayyara. Da wani dalili? Me yasa sanda kake abu baka, me yasa baka kiwon kaji ba? Me yasa baka kiwon kifi ba? Me yasa baka buɗe provision store ba? Ka tara kwali kana alfahari, kana ƙarya ce fa, bige ce wallahi, wallahi bige ce. Ko shugaban ƙasa ka zama a Najeriya, wallahi ka nemi sana'a, wallahi ka nemi sana'a. To mun nan can take su, kana jin suna wannan iface iface da wuya ka ji wata 7 duk an zama abin tausayi. Ina tarihin Annabi Yusuf? 7 sinin, shekaru 7 na yunwa, ta ina Annabi Yusuf ya bada formula aka fita? Annabinka, Qur'aninka, baka da wannan tunanin, baka da wannan hankalin? Ya jama'a, mu canza tunani, wallahi mu canza tunani. Duniya fa ta canza fa, duniya ta canza. Duk wanda ke je na da mataccen zuciya yau da kansa fa. Ka tashi, ka tashi, ka yi ma rayuwa da gaske, sai Allah ya ije ka inda ya dace da kai. In ya barka a ƙasa, hikima ce, ka gode masa. In ya kai ka sama, kar kai butulci, yana nufin ka taimaki waninka ne, ka taimaki addininka, ka taimaki al'umma, ka taimaki ƙasanka. In duk duniya an zauna lafiya, wani wuri da ake ce ma Najeriya ba zaman lafiya, kai an zauna lafiya a wurinka? Ba a tauna ba ci riba ba. Yau in duk duniya ana jin daɗi, Najeriya.